A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da ya sa Sheikh Alkali Zaria ya faɗi wasu muhimman maganganu akan 'yan siyasar Najeriya. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da ya sa ya fifita 'yan siyasa arewacin Najeriya akan na wasu sassan ƙasashen. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da ya sa ya ƙara fifita 'yan siyasar kudancin Najeriya akan na 'yan arewacin Najeriya, duba da yanayin halin mummunan halin da 'yan arewacin Najeriya suke ciki. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun kawo muku rahotanni game da cewa akwai wasu 'yan majalisu daban-daban har kimanin guda uku wanda suke ɓangaren kudancin Najeriya, inda suka fito social media kuma suka fito gidan talabijin daban-daban, inda suka tona asirin 'yan siyasar arewacin Najeriya, inda suka bayyana cewa dukkanin abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya akwai sa hannun wasu jigajigan 'yan siyasar arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren garkuwa da mutane da ake ta fuskanta da kuma ɓangaren rashin tsaro da ake ta fuskanta, inda suka bayyana cewa da kamar a ce kudancin Najeriya ce suke take matuƙar samun kuɗin shiga kamar yadda na arewacin Najeriya suke samu, inda suka tabbatar da cewa ai da ko ɓarawon waya ba za a samu ba, ballantane a samu wani ɓarawo na wani wanda zai dinga ta da zaune tsaye a cikin al'umma. Amma 'yan arewacin Najeriya suna matuƙar samun kuɗaɗen shiga ta ɓangarurruka daban-daban kuma ta gefuka daban-daban, amma yaransu ko mu ce talakawansu suna fuskantar barazana ta ɓangarurrukan rayukansu, inda ko kaɗan ba su da wani kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi, musamman ma game da abubuwan da suke faruwa a cikin wasu sassan na jihohin arewacin Najeriya, inda a yanzu jihar Borno da kuma jihar Sokoto da jihar Nasarawa har ma wato da jihar Zamfara da kuma Katsina, inda wasu sassan ƙauyukan ba su da kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi a cikin jihar, inda wasu ƙauyukan ma a yanzu an riga an gama shafe su, inda a yanzu har abada ba za a taɓa dawowa a ci gaba da rayuwa a cikin ƙauyukan ba. Idan kuwa muka ce za mu garzaya ɓangaren shi Sheikh Alkali Zaria, inda ya bayyana wasu sirrika daban-daban wanda hakan ya yi matuƙar bayyana mutane mamaki, inda 'yan siyasa daban-daban inda ba sa ƙauna masu gan shi, a taƙaice ba sa so masu ga suna tattaunawa tare da shi, inda bugu da ƙari wasu ma daga cikin malaman addini na ɓangaren musulunci da kuma ɓangaren kiristanci su kansa ba san ma'amalar su suke ba, musamman ma game da wasu manya-manyan malaman su tuntuni suka riga suka nuna manufarsu, inda suka ware kansu game da nuna cewa su fa wato ɓangaren siyasa suke yi ba ɓangaren addini ba, inda wa'annan malamai suka sai da mutuncinsu. Duk da ba mun kama sunansu ba, amma idan har kana sauraron malamai ka san akwai wasu malamai guda uku wanda manya-manya ne kuma dattawa ne, wanda kuma an riga an san su a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya har ma makwabtan ƙasashe, inda a yanzu suka matuƙar zubar da mutuncinsu, inda suke ta goyon bayan 'yan siyasar Najeriya, inda ba su taɓa faɗa aibinsu ba, inda kuma ba sa faɗa aibinsu. A taƙaice dai sun koma 'yan siyasa, kuma 'yan siyasa ma ɓangaren kannukan 'yan siyasa. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaga hankalin dukkan wani ilahirin ɗan ƙasa baki ɗaya, wanda a taƙaice an riga an tabbatar da cewa malamai magada annabawa ne, kuma malamai su ne ya kamata a ce su dinga faɗar gaskiya duk rintsi duk wahala. A makon da ya gabata akwai cece-kuce da ya gudana wanda ake cewa da kamar a ce za a dawo da wasu sahabbai za su ga yanda yanayin mulkin ƙasa yake tafiya a yanzu ko kuma mulkin duniya yake tafiya a yanzu, inda ake cewa ai da sahabbai da yawa da tun a take a gurin za su haɗi zuciya su mutu, duba da cewa yanayin yadda ake gudanar da mulkin zalunci a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, musamman ma dai ƙasar tamu ta Najeriya baki ɗaya, inda wasu da yawa suka bayyana cewa ai ba ma sai an je ga nisa ba, ina malamanmu na ba ai da shi kansa Sheikh Alƙaya, Sheikh Albanin Zaria da kuma Sheikh Jafar, ai iya su kadai da za su dawo su ga yanayin yadda mulkin Najeriya yake tafiya, ai wallahi da ko 24 hours ba za su kare a doron duniya ba, da take za su haɗi zuciya su mutu, duba da yanayin yadda zalunci yake gudana a cikin al'umma baki ɗaya. Sai da ta gefuka daban-daban fa an riga an tabbatar da cewa mafi yawancin fa zaluncin da yake gudana, matsatsalin fa mafi yawancin su ba wai suna faruwa ga 'yan siyasa namu ba ne, inda mafi yawancin matsatsalin sun faro ne daga ƙasa, wato ɓangaren mu kan mu talakawan 'yan koren siyasa, inda kar ku manta akwai waɗanda suka ki Allah suka ki manzansa, kuma suna ganin cewa suna rayuwa mai daɗi, kuma inda suke ganin cewa su fa daidai suke da wasu, amma su wannan an riga an tabbatar da cewa ma a lahira su wa'annan wutar su daban take. Akwai mutane waɗanda aka fi san da su ne 'yan kannukan 'yan siyasa, wani ɗan siyasa bai yi abu ba amma sai ya je ya dinga cewa ai yayi abu da kaza, ya yi abu da kaza. Abin nufi ko in ce abin da nake nufi a nan shine mafi yawanci za ku ga 'yan siyasa idan suka ba da kyautar buhun masara 20, to su fa wayannan kannukan 'yan siyasar su ne za su je gidan rediyo ko social media su bayyana cewa ai ɗan siyasa ya ba da buhun shinkafa 40 ko ma 50 ko fiye da hakan. A taƙaice kuma buhu 20 ya bayar. Haka zalika idan ɗan siyasa ya ba da gudunmawa na tallafin kuɗi naira 10,000 goma ga dukkanin kamar amsali mutum 10, to fa garanti idan wannan karan ɗan siyasa ya tashi zuwa gidan rediyo ko kuma ya tashi hawa social media, sai ya ce aya taƙaice an baiwa sama da mutum 100 ko an baiwa sama da mutum 50 ko dai wani abu makamanci haka, wanda shi dai ba zai taɓa faɗar gaskiya ba. Haka zalika idan ɗan siyasar ya ɗan yi wani abin alkhairi wanda ko na 200,000 ne, sai wannan karan ɗan siyasar sai ya hau social media ko ya je gidan rediyo ya ce ai kaza kaza, ai an yi ayyuka daban-daban na kimanin miliyoyi ko dubun ɗarurruka daban-daban, wanda hakan yana matuƙar ɗaga hankali kuma yana matuƙar wato tada zaune tsaye, wanda mutane da yawa ta wasu gefukan za su dinga ɗaukar wannan mutumin ɗan siyasa nan mutumin arziki ne, alhalin na banza ne, ba ma iya na arzikin ba. Sannan bugu da ƙari, idan aka tsaya aka ƙara yin wani waiwaye duba da yanayi dai yadda 'yan siyasa suke gudana, kuma wanda mafi yawancin karnukan 'yan siyasa su ne suke gudanar da harkokin nasu, wanda za ku ga cewa idan 'yan siyasar suka je suka rabawa, kamar idan suka je ƙauye suka taimakawa kamar mutum 20 a wannan ƙauye, to su fa wannan karnukan 'yan siyasa su ne suke zuwa gidan rediyo ko kuma social media su bayyana cewa ai wato an taimaki mutanen ƙauyen karankata kaf daga cikin halin da suke ciki, wanda kuma a taƙaice mai bi ma tallafin da aka bai mutanen ƙauyen bai wuce naira 10,000 10,000 ko 20,000 20,000 ba. Amma wallahi idan karan ɗan siyasa ya tashi bayyanawa, sai ya bayyana cewa ya taimaka wa mutane sama da ɗarurruka ko ya taimaka wa mutanen ƙauyen karankatakaf kuma da kuɗi wanda zai iya cewa ya kai kimanin naira 50,000 ko naira 100,000, wanda irin su ne suke tada zaune tsaye, kuma irin su ne wanda ko kaɗan ba ma buƙatar su a cikin al'ummar mu. Kuma mu mun fi so dukkanin abin da za a dinga yi a dinga faɗar gaskiya.